الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi cikin iyawa Allah da kaddarawarsa mun sake dawowa a wannan masallaci na Sarki Mai Kayan Gini da ke wannan yanki na tsohon gidan ruwan a wannan birni na Konni, inda muke ci gaba da karatun littafinmu Khuluqul Mu'min, wato littafin da yake karantar da mu kyawawan ɗabi'o'i da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗabi'antu da su. Mun dawo bayan dogon hutu da muka ɗauka saboda dalili na azumi. Gashi kuma azumin ya riga ya wuce da kusan wata ɗaya. Muna roƙon Allah duka abin da aka gabatar na ibadodi a cikin azumi, tun daga shi azumin da yake dole har zuwa sauran ibadodin da suke mustahabbai waɗanda an riga an yi, Allah ya karɓa muna. Kuma muna roƙon Allah kada ya sa azumi ya bar baya da ƙura, domin akwai mutanen da suke canzawa bayan wucewa azumi. Masu hikima suna cewa, "Kunu rabbaniyin la ramadaniyin." Ku zamo 'yan gidan Ubangiji a cikin kowane lokaci, ba wai masu bautan Allah cikin watan Ramadana kaɗai ba. Allah Ubangiji ya karɓa muna, ya kare mu daga talallabiya kowace iri. Yau watan Musulunci yana watan Shawwal, 20 da, na'am, 27. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 16, 15 ko 16, 15 ga watan 4 ko miladiya ta Annabi Isa da Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2026. Allah yi muna jagora. Za mu tashi kyakkyawar ɗabi'a ta 22, wadda ta zo a shahi na 287, ɗabi'a da ake kira az-zuhudu, wato gudun duniya. Wannan kyakkyawar ɗabi'a, ko da Allah da manzon Allah su yi mana bayani dangane da ita ba, ko da malamai ba su buga mana misali game da ita ba, to ya kamata mu sa hankalinmu domin mu ɗabi'antu da ita. Dukkan mutumin da yake kallon wannan rayuwa ta duniya da kuma yadda mutane suke rayuwa a cikinta, zai san cewa wannan duniya ba ta da aminci. Duk wani matsayi da kake son ka kai ta fuskar tara abin duniya, tun daga dukiya har zuwa samun wata kujera ta mulki ko wani muƙami ko wani girma, akwai waɗanda sun kai wannan wurin kuma da daɗewa. Yau sun wayi gari, ko dai duniyar ta kubce musu, suna nan a wulaƙance sun koma goro ko abin tsiyan shi, ko kuma a'a, wato sun mutu sun bar duniya. Kuma kowane daga cikinmu hakan zai samu kansa bayan ma ya nemi duniyar ya samu. Haka abin da ya kamata mu yi iya ƙoƙarinmu mu ɗabi'antu da wannan ɗabi'a ta azzuhudu, ma'ana mu riƙe duniya ga hannuwanmu, kar mu yadda mu sa ta a cikin zuciya, domin ba matabbata ba ce, wuri ne da za a zauna na ɗan lokaci. Kuma duk wani abin da ya zo ma da gare ta wanda ake lissafawa jin daɗinta, na wani lokaci ne, inda yana dawwama da bai kawo maka ba. Haka kai ma idan ya zo ma ba zai dawwama gare ka ba, tunda duniya ba gidan dawwama ba ce. Haka wannan kyakkyawar ɗabi'a da ake kira zuhudu, lalle ne ko ba mu same ta duka ba, mu yi ƙoƙarin samun wani rabo da gare ta. Malam ya ce, lan naqifa huna inda zuhudi. A nan Da za mu bayanin zuhudu, ba za mu tsaya ba mu yi bayani dangane da zuhudu kama huwal mashhuru anhu, kamar yadda ya shahara in ana karatu dangane da zuhudu, fi anna al-maqsuda bihi at-tawadu. In ana karatu dangane da zuhudu, to za ka ji ana bayanin abin da yake nuhi da shi shine kankantar da kai. Fil libasi, wajen sa tufafi, in za ka sa sutura kada ka yi tsadadda. Da dama ana fassara zuhudu da wannan. Wattaqashshufu fil aishi, da kuma wato takaitawa a cikin harkar rayuwa. Duk abin da za ka yi wanda yake da alaƙa da wannan rayuwa, ya zamo baka wuce iyaka ba ko kuma ka kuntata ma kanka. Wa tarku zinatil hayatid dunya, ana wato ainihin yin bayanin zuhudu da cewa shine barin ƙawar rayuwar duniya. To waɗannan ma'anoni da dama in malamai suna bayani dangane da zuhudu, sai kaga sun tsaya nan. Sai ma ce to mu ba nan ne za mu tsaya ba. Innama nahtaju, abin sani kawai akwai buƙatar linartafi'a bizuhdi ila ma'ana a'la, mu ɗaga bayanin zuhudu zuwa ga ma'ana mafi ɗaukaka, wa maqsadin asna, da babban manufa. Bayanin mu dangane da zuhudu, za mu yi kammalallen bayani, kuma bayani mai kima mai daraja. Wane irin bayani? Sai malai ce fa zuhudul haqiqiyyu. In ana magana dangane da haƙiƙanin zuhudu, in ana magana dangane da haƙiƙanin gudun duniya, zuhudul qulubi, to shine gudun duniyar zukata. Zuciyarka ta guji duniya, ba wai gangan jikinka kaɗai ba ta nuna gudun duniya. Gudun duniya bai tsaya ba wajen nisantar kyawawan tufafi ko kyakkyawan abin hawa ko kyakkyawan wurin shiga ko kyakkyawan wato ainihin abinci. A'a, abin da ake magana dangane da zuhudu, ma'anarsa mafi ɗaukaka shine ka kace son duniya daga zuciyarka. Bi an takuna duniya fil yadi wa laysat fil qalbi. Duniyar nan ta kasance a hannunka ne kake riƙe da ita, bata kai cikin zuciyarka ba. Haka abu ne mai sauƙi ka yi yaƙi da ita, abu ne mai sauƙi ka yi jiwa da ita in ka ga za ta raba ka da lahirarka. Walidha qila, don haka masu magana suka ce az-zahidu Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. In dai ana magana dangane da masu gudun duniya, to in an zo kan Umar dan Abdul Aziz a tsaya nan, saboda duniyar ta zo masa amma kuma ya mata kallon hadarin kaji. Wakila qabla hadha, kahin ayi magana dangane da Umar dan Abdul Aziz, an faɗi irin wannan magana an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Dangane da Ali ibn Abi Talib aka ce in dai kana son ka ga gudun duniya na haƙiƙa ne, to ka kalli rayuwa Ali ibn Abi Talib. Wa zalika, abin da yasa aka ce waɗannan su ne masu gudun duniya, li'anna ad-dunya uridat ala kulli wahidin minhuma, domin kowane daga cikinsu an bijiro masa da duniyar, ga dukiya, ga mulki, ga muƙami, ga karbuwa a cikin al'umma. Fansarafa anha, amma kowane daga cikinsu ya kau da kai daga duniyar. Wannan shine haƙiƙanin gudun duniya. Wa nazara ila zinatil hayatil ukhra, yayi dubi zuwa ga ƙawar waccan rayuwa ta daban, ita ce rayuwar lahira. Fakanat lahu nafsun, sai zamo yana da rayuwa ta musamman, tawwaqa, wadda take da nuna so da bege da ƙauna zuwa ga lahira. Taqat ilal khilafati fa balagatha. Rayuwar Umar dan Abdul Aziz ta nuna ƙauna da bege da su zuwa ga khalifanci, kuma ta samu khalifanci. Thumma ishtaqat ila aljanna farakanat ilaiha. A lokaci guda kuma ta nuna shawarta da santa da ƙaunarta zuwa ga gidan aljanna, farakanat ilaiha, sai ta karkata zuwa ga aljanna ɗin. Ga duniya amma bata hana su neman aljanna ba, suka ƙyale duniyar duk da fa ta zo Wato a gaban kanta, amma kuma suka kau da kai daga gare ta, suka karkata zuwa ga gidan aljanna. Fakanatil janna, sai gidan aljanna ta zamo shughuluhum shaghil, shine babban abin da ya shagaltar da su, wa himamuhum akbar, gidan aljanna ko neman aljanna sai zamo ita ce babban himman su, wa mabligi ilmihim, kuma ita ce maƙurar ilimin su, wa muntaha amalihim, kuma ita ce maƙurar ko ƙarshen abin da suke buri. Kama fi du'a'in nabawi, kamar yadda irin wannan ma'ana ta zo cikin addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina." Ya Allah, kada ka mayar da duniya ta zamo ita ce babbar damuwanmu. Wala mablaga ilmina, ya Allah, kada ka mayar da duniya ta zamo nan ne makurar iliminmu. Ba abin da muka sani sai duniya, ba mu da wata himma sai duniya. Wannan shine ɗan takaitaccen mukaddima da malam ya yi muna dangane da gudun duniya. Abin da malam yake nuhi a nan, so da dama in ana magana dangane da gudun duniya, za ka ji ana maganar a ƙaurace ma tufafi masu kyau, a ƙanƙantar da kai, a nisanci jin daɗi a cikin rayuwar duniya. Sai malam ya ce ƙwarai kuwa, wannan ma'ana tana karɓuwa in ana bayani dangane da gudun duniya, amma ba ita ce haƙiƙanin ma'anar gudun duniya ba. In ana bayani dangane da ma'anar gudun duniya, ma'ana ta haƙiƙani, ana nuhin mutum ya kace duniya daga zuciyarsa, kada ya yarda ya ƙulla alaƙa tsakanin duniya da zuciyarsa. In dai ka gan shi cikin harkokin duniya, to ba za su wuce gangan jikinsa ba, amma dai a cikin zuciyarsa babu maganar duniya. Haka in ta zo za a yi da ita, in ma ta tahi, to wannan tahiyar tata ba za ta raba shi da ayyukan shi na yau da kullum ba, waɗanda za su sama masa aljanna. Allah ka samu dace. To sai malam ya ce zuhudu Uthman radiyallahu anhu, ga yadda ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma khalifa manzon Allah na uku, kuma sarkin manzon Allah Usman dan Affan, yadda ya gwada gudun duniya. Sai ma da yake cewa qimatu dunya inda ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam tusawi la shay. Ƙimar duniya, matsayin duniya a wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bakin komi take ba. In kana magana dangane da duniya a gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ba su ɗauke ta komi ba, ballantana su yi yaƙi ko jidali ko fitina a kanta. Ba irin mu ba da mafi yawancin himman mu da basiran mu da burin mu ya taƙaita ne zuwa ga duniya. Fi hadha ma'ana, irin wannan ma'ana ta cewa duniya ba komai take a wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, na qara'u, za mu karanta ta an sakhiyil jawad, daga mutumin nan da yake da yawan kyauta da yawan alkhairai, Usman dan Affan radiyallahu anhu. An Abdul Malik ibn Shaddad, ga hadisi daga Abdul Malik dan Shaddad, kale yake cewa ra'aitu Uthman ibn Affan, ya ce na ga Usman dan Affan radiyallahu anhu, Allah ya dare shi, yawmal jumu'a, ranan juma'a, alal minbar, yana kan mimbarin juma'a yana huɗuba, alaihi izarun adaniyun galizun. Amma abin mamaki, a matsayin shi na khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana yi cewa shugaban ƙasa ko kuka ce gwamna, shine shugaban ƙasa a wannan lokaci, gashi kuma shine wato limamin juma'a, amma tufafin da yake saye da su wasu tufafi ne marasa kima. Izarun, wani wando ne ko gyafto, adni na adan, ghalizun, yana da kauri. Galibi da kaji tufafi masu kauri, to tufafi ne marasa tsada. Haka gashi shugaban ƙasa yana ba mutane sallah, amma tufafin nashi marasa kima. Thamanuhu arba'atu darahim aw khamsati darahim, tufafin nashi gaba ɗaya dirhami 4 ne ko dirhami 5. Kamar ka ce kayan jikinsa ba su wuce jika 2 ko 3 ba, a matsayin shi na shugaban ƙasa, a matsayin shi na jagoran musulmin duniya a wannan lokaci. Wa rabqatun, kuma yana saye da wani rawani kufiya wadda ta fito daga ƙasar Kufa, mamshuqa, wato wadda take an rine ta daga Kufa, rinannen rawani daga Kufa. Wannan kenan. Wa anil Hasan al-Basri, haka an samu athar daga tabi'in nan da ake kira al-Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama. Wa qad su'ila, a daidai lokacin an yi tambaya, anil qali na fil masjid, an tambaya da Imam al-Hasan al-Basri dangane da masu kwana na rana, kailula kenan, a cikin masallaci, wannan ya halatta ko bai halatta ba? Faƙali, sai yake ce musu, yana mai nuna musu halaccin yin hakan, ya ce: ra'aitu Uthman ibn Affan, ai na ga sahabin manzon Allah, khalifa manzon Allah, cikin halifofin da an kace duk abin da suka yi sunna ne. Yace na gan shi ya qilu fil masjidi, yana kwanan rana a cikin masallaci, wa yawma idin khalifa, a wannan lokacin shine khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kale yake cewa wa yaqumu, a daidai lokacin kuma Usman ya kwanta ya tashi, wa akharra al-hasa bi janbihi, sai gashi makwantar tsakuwa a kumcansa, ma'ana babu wata ingantattar shimfiɗa da ya kwanta a kai a matsayin shi na khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kale ya ce fa yuqalu, sai ga mutane suna cewa: hadha amirul mu'minin, hadha amirul mu'minin, wannan fa shine sarkin musulmi, wannan shine shugaban ƙasa, amma kalli inda yake kwanan rana. Allahu akbar. Wa ajaba min hada, abin da yi wannan ban sha'awa ko abin da yi wannan ban mamaki, annahu radiyallahu anhu, Usman Allah ya ƙara masa yadda, kana yut'imu an-nasa ta'amal jayyid shahi, yana ciyar da mutane abinci mai daɗi kyakkyawa wanda kowa yana sha'awarsa. Wa ya'kulu huwa al-khall wa zait, shi ko in zai ci abinci al-khall, minegir in ji wasu malamai yake ci, wa zaiti da mai. Wa yat'ibu ma'idatuhu, sai ga uwa hanzanyarsa tana wahala, tana kuka saboda abincin da bai da daɗi, normally bai ci ga gamsar da ciki. A matsayin shi na shugaban ƙasa ya raba ma talakawa kyakkyawan abinci, shi ko in zai ci ya ci wanda wato ba ya ciwa mai daɗi. An Shurahbil ibn Muslim anna Usman radiyallahu anhu kana yut'imu an-nasa, Usmanu yana ciyar da mutane ta'amal imara, abincin gidan sarauta, abincin gidan gwamnati. Wa yadkhulu baitahu, shi ko daga bisani sai shiga gidansa, fa ya'kulu al-khalla, ya ci abincin da ake haɗawa da vinegir, wa zait, da wanda ake dan samu mai a ci. Kamar ka ce shugaban ƙasa ne zai ciyar da mutane kyakkyawan abinci, abinci ne na a zo a gani kuma a ci a ji daɗi, amma in ya shiga gidansa shinkafa da wake yake ci, man ma bai isa ba. Wannan ke. To ga kuma Jabalul Zuhud, ga wani wanda malam ya siffanta da duci, in dai ana magana dangane da gudun duniya. An san duci da tauri, an san duci da tsayawa wuri guda, da nauyi da ƙarfi. To shi wannan mutum saboda ya tsaya a cikin zuhudu ka'in da na'in, irin tsayin daka, sai aka siffanta shi da dutse a cikin gudun duniya. Dakhala sahabiyyul jalilu Sa'id ibn Amir. Akwai sahabin manzon Allah Sa'id ibn Amir radiyallahu anhu, Allah ya dare shi, ya shigo ala amirul mu'minin, ya shigo wajen sarkin musulmi Umar ibn al-Khattabi, Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, Allah ya dare shi. Faqala ya Umar, sai wannan sahabi na manzon Allah Sa'id ibn Amir sai yake cewa: ya kai Umar, usika an takhsha Allah fi nasi wala takhsha an-nasa fillah. Ina maka nasiha da waɗannan kalmomi biyu masu tsada. Na farko, an takhsha Allah fi nasi, ka ji tsoron Allah dangane da mutane. Ka ji tsoron Allah, kar ka ci amanar mutane, ka ba su haƙƙinsu a matsayinka na shugaba jagora wanda dukiyar talakawa take a hannunsa, ka ba su nasu haƙƙin, ka ji tsoron Allah.
Wala taksha nasa fillah, kalma ta biyu, kar ka ji tsoron mutane dangane da Allah. Mana dukkan abin da yake doka ce ta Allah maɗaukakin sarki, to duk wanda ya taka wannan dokar a hukunta shi daidai yadda wato dokar ta shata. Kar ka ji tsoron kowa, komi ƙarfinsa, komi dubararsa, komi fasaharsa, zartan mai da hukuncin Allah. Wa alla yukhalifa qawluka fi'laka, kuma ina maka wasiya, alla yukhalifa qawluka fi'laka, kada magana ka ta saba ma aikinka. Kana same ka kace ayi, kai ku ka zo kana walwalan wannan yi din da kace ayi, kuma kana same ka kace a bari, a same ka kana aikata wannan hanin da ka hana mutane. A'a, lalle ne maganar ka ta zamanto daidai da aikinka. Fa inna khairal qawli ma saddaqahu al-fi'l. Mala ya ce mafi alkhairin magana, magana da aiki ta gasgata ta. Ka ce a yi ɗin, sai aka ga kana yi. Ka ce a bari, sai aka ga ka bari. Wannan shine daidai. Mai hikima yana cewa la tanha an khuliqin wa ta'ti mithlahu arun alayka in fa'alta azima. Kar ka hana mutane wani abu ka je ka aikata, wannan ba ƙaramin aibi ba ne. Ya Umar ya ci gaba da yi masa wasiya, ya ce ya kai Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amra, ka saita tunaninka, ka gyara aikinka, ka inganta shugabancinka ga waɗanda Allah maɗaukakin sarki jagorantar da kai a kansu, min ba'idil muslimin wa qaribihim, wanda an nesa daga cikin musulmi da wanda a kusa, ka ɗauke su bai ɗaya, ka ba kowa haƙƙinsa a matsayinka na shugaba. Wa hib lahum ma tuhibbu li nafsika, ka so musu abin da kake so ma kanka, wa ahli baitika, ka so musu abin da kake so ma 'ya'yan gidanka da iyalinka. Wa hibba lahum ma tuhibbu li nafsika wa ahli baitika. Wa akrah lahum ko wakrah lahum, ka kyamata musu ma takrahu li nafsika, abin da kake kyamarsa wa kanka, wa ahli baitika, da kuma abin da baka son ya samu iyalinka. Wa khaddil gamrati ila alhaq, ko wa khuddil gamrati ila alhaq, ka kutsa ma wahalhalu har sai an kai zuwa ga gaskiya. Ana in dai kana nihin gaskiya, to kada wata wahala ta taka maka birki sai ka kai zuwa ga wannan gaskiya ɗin. Wala takhaf fillahi lawmata la'im, kar ka ji tsoron zargin mai zargi dangane da Allah madaukakin sarki. Ma'ana duk abin da ya shahi Allah, to tsoron wani ya zarge ka kai ya hana zartar da wannan abin na Allah madaukakin sarki. Bayan Sa'id ibn Amir ya ƙare faɗa ma Umar waɗannan kalmomi masu tsada, faƙala Umar, sai Umar ya ce masa, wa man yastati'u dhalika ya Sa'id? Sa'idu, wannan wasiyar taka wa zai iya zartar da ita? Tana da wahala sosai. Faƙala, sai Sa'idu yake cewa, yastati'uhu rajulun mithluka, mutum irinka shi zai iya zartar da irin wannan wasiyya, mimman wallahu wallahu amra ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin waɗanda Allah ya ba jagorancin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaysa bainahu wa bainallahi ahadun, kuma babu wani tsakanin shi da Allah. Inda zalika da'a Umar ibn al-Khattab, a daidai wannan lokacin sai Umar dan Khattab ya gayyato Sa'idan, shi wannan Sa'id ibn Amir mai wasiyya, ila musa'adati, ya ce to sai ka zo ka taimaka mini. Wa qala ya Sa'id, yake cewa ya kai Sa'id, inna muwalluka ala himsin, mu ba za mu ɗauke ka mu naɗa ka gwamna, shugaba a garin Hims, domin ka taimaka mana, dan na ga kana da hankali da basira da kuma iya. Faƙala ya Umar, nashattuka Allah, sai Sa'idun nan yake cewa kai Umar, ina haɗa ka da Allah, Allah taftinni, kada ka fitine ni da jagoranci, kaka fitine ni da mulki, ka ƙyale ni a matsayina na mai biya ba wanda ake biya ba. Faghadiba Umar, a daidai wannan lokacin sai Umar ya hasala. Wa qala, sai Umar yake cewa wai hakum, kai can ku, wada'tum hadha al-amr, kun dora wannan matsayi da wannan sarauta, Fi unuqi, a wuyana, thumma takhallaitum anni, sannan ku hita mutuna, ku hita iska na, ba za ku taimaka min ba. Wallahi la ada'uka, ya ce na rantsi da Allah ba zan ƙyale ka ba. Thumma wallahu ala Himsin, sannan ya bashi jagorancin garin Hims. Wa qala, sai Umar yake cewa bayan ya naɗa Sa'idu ibn Amir a matsayin jagora a Hims, ala nufridu laka rizqa, ba za mu yanka ma albashi ba, mu riƙa baka a gwamnatance? Qala, ya ce, wa ma af'alu bihi ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmi, ni zan yi da albashi? Fa inna ata'i min baitul mali, alawus da ake bani daga baitul mali, yazidu an hajati, yana da duwa akan bukatata, ba na sai na ƙare abin da yake lalura ta kuma in raga, na haka ban buƙatar wani ƙari. Summa mada ila Hims, daga nan Sa'id ibn Amir ya haɗa nashi da nashi, ya koma inda an kana naɗa shi a matsayin jagora a garin Hims. Wa ma huwa illa qalilun, ba a daɗe ba, hatta na haka ne ko, hatta wafada ala amiril mu'minina ba'd man yathiqu bihi. Ana nan kawai ba a daɗe ba, sai ga sashen waɗanda amirul mu'minin ya yarda da su sun yo delegate, sun zo sun iske shi sarkin musulmi Umar daga can Hims ɗin, min ahli Hims. Faqala lahum, sai Umar yake ce musu, uktubu li asma'a fuqara'ikum hatta asuddu hajatakum. Dala ina son ku rubuta min sunayen talakawan. Ya salam, shugaban ƙasa ne yake cewa Ali mai sunayen talakawa domin ya iya biya musu bukatarsu. Zai wani ya ce a ai yanzu shugabanninmu ba za su iya haka ba, saboda bi talakawan sun yi yawa. Sai a ce eh, haka ne, can ɗin talakawa suna da ƙaranci, amma kuma wato dukiyar ma da za a ba talakawan ba wani yawa take da ita ba. Za ka can ɗin ma daidai kurji daidai ruwa ne. Yanzu kuma talakawan da yawa, ita ma dukiyar da yawa, sai dai azzalumai suka yi yawa, masu canye haƙƙin sauran talakawan suka yi yawa, shi yasa ba a samun kowa a raba ba shi nashi haƙƙi. Farafa'u kitaban, sai mutanen nan sun ka rubuto sunaye cikin wani littafi, suka ɗauko littafi suka kawo mu Umar. Umar yana karantawa, akwai wani, akwai wani, fa idza fihi fulanun wa fulanun wa Sa'id ibn Amir, sai kai ga sunan Sa'id ibn Amir. Fa qala, ya ce, wa man Sa'id ibn Amir? Ah, waye Sa'id ibn Amir? Wani ne? Fa qalu, suka ce, amiruna, shi din ne gwamnan da kan naɗa muna. Wai cikin sunan talakawa sai ga sunan gwamna. Kaga wannan ai abu ne mai wuya ko in dai ba gidan adalci ba. Kala, sai ce, amirukum faqir, yanzu gwamnan ku talaka ne? Kalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa, yana cikin layin talakawa. Wa wallahi innahu, bari mu faɗa maka ya Umar, rantsuwa da Allah, la tamurru alaihi al-ayyam, ana samun kwanaki a tiwali masu tsawo su zo su wuce, wala yuqadu fi baitihi nar, ba kunna wuta a gida ne ba da sunan dafa abinci. Fa baka Umar, sai Umar ya fashe da kuka, hatta ballat dumu'uhu lihiyatahu, sai da wato hawayensa sun ka jike gemunsa, kuka na ƙwarai yayi. Sun mu'amida ila alfi dinari, sai Umar ya tasamma kuɗin da sun kai dinari 1000, faja'ala fi surra, ya sa wannan kuɗin a cikin wata jika da suke sa kuɗi. Wa qala, ya ce, ikra'u alaihi salam, ku je ku kai masa Sa'id ibn Amir, ku ce ina gaida shi da gaisuwar musulunci. Wa qulu lahu, sannan ku ce masa, ba'atha ilayka amirul mu'minin bi hadha al-mal, sarkin musulmi, shugaban ƙasa, shi ya aiko maka wannan dukiya, litasta'id bihi ala qada'i hajatika, domin ka dan biya bukatunka na yau da kullum da waɗannan kuɗi. Ja al-wafdu, waɗannan ayari suka ɗauko kuɗin nan daga Madina suka je Hims, li Sa'idi bi surra, suka kawo wa Sa'idu wannan jikkar. Fa nazara ilaiha, sai Sa'idu ya kalli jikkar, fa idha hiya dananir, ashe tsabar kuɗi ce ta dinarori a ciki. Fajala yub'iduha anhu, sai ci gaba da nisantar da wannan jikkar daga wuri ne, yana da Allah a shayi ta can. Wa huwa yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka annama nazalat bihi nazila, kaman dai wata musiba ce ta sauka, aw halla bi sa'atihi khatbun, ko wata babbar jarabawa ce ta sauka a farfajiyar gidansa. Fa habba zawjatuhu mad'ura, da matarsa ta ji yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ta zaburo a firkice. Wa qala, tace ma sha'anuka ya Sa'id? Sa'idu, me yake faruwa? Amata amirul mu'minin, sarkin musulmi ne Umar dan Khattabi ya mutu? Qala bala, ya ce mata a'a, a'zamu min dhalik, bal a'zamu min dhalik, wannan musiba ta yi mutuwar sarkin musulmi girma. Kaji wai kuɗi aka kawo mai saboda gudun duniya. Kala, tace a usibal muslimuna fi waqa, an je wani yaƙi ne aka samu nasara akan musulmi? Qala bal azamu min dhalik, ya ce musibar da nake ciki yau ta yi wannan girma. Qala, tace wa ma azamu min dhalik, wace musiba ce ta yi waɗannan musibu girma? Qala, ya ce dakhalat alayya dunya litufsida akhirati, duniya ce ta shigo min gidana don ta bata min lahirata. Me duniyar? Dukiya ita ce za ta bata masa lahirarsa. Wa hallatil fitnatu fi baiti, fitina ce ta sauka a cikin farfajiyar gidana. Qala, sai mata ta ce takhallasa min hayi, ƙoƙari ka kuɓuta da gare ta mana. Wa hiya la tadri min amri dananir shay'a, ita ba ta san tsabar kuɗi bace aka zo da su a cikin gidan. Kala, sai yake ce mata aw tu'inini ala dhalik, zaki taimake ni akan kuɓuta daga wannan musiba? Qalat na'am, tace ƙwarai kuwa. Fa akhadhat dananira, ya ɗauko waɗannan dinarori, faja'alaha fi surari, ya sa su a cikin jikkuna ƙanana na wanda suke sa kuɗi. Thumma wazza'aha ala fuqara'il muslimin, sannan ci gaba da raba waɗannan ƙananan jikkuna na kuɗi da wato zuwa talakawan musulmi. Jama'a, kun ga masu zuhudu na hakika ne. Da haka zuhudun gudun duniya ba wai ya tsaya masa tufafi marasa kima ba ne, ko ba haka ba, ko cin abinci mara daɗi. A'a, zuhudun duniya, gudun duniya yana cikin zukata ne. Yi ƙoƙari ka yanke alaƙa tsakanin zuciyarka da duniya, kamar yadda waɗannan bayan Allah sun kai, da irin tasu kan tana da wuya. Mutum da haka ne mai waƙa ya ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kamali falahu. Wa qissatun ukhra, ga wani labari na daban. Batalun sabiq, har yanzu dai wannan gwarzon namu wanda kissa shi ta gabata, Sa'id ibn Amir, ya zo alaina, yahi ƙarhin an nasqura anhu qissatan wahida, mu rubuta masa kissa guda ina ne za. Don haka fa inna mu ɗin nan naltaqitu hadha al-mawqif, za mu ɗauko wannan matsayi al'ajib mai ban sha'awa, min mawaqifihi, daga cikin matsayin da ya gwada, albadi'a mai kyawu. Wata kisa ce ta daban. Mala ya ce fi zati yaumin, wata rana, ja'a Hims ila amirul mu'minin, mutanen Hims inda shi Sa'id ibn Amir yake gwamna sun zo wajen sarkin musulmi Umar dan Khattabi, shugaban kasa, yashkuna ilaihi walihim, suna kai koken shugabansu Sa'id ibn Amir. Wa zakaru li Sayyidina Umar, suka ambata ma Umar radiyallahu anhu arba'a shakawa, koke huɗu dangane da shugabansu. Qala Umar, sai Umar ya ce fajama'tu bainahu wa bainahum, sai na haɗa tsakanin shi da su, ni kirawo shi kuma ni kirawo su domin a yi tagahili. Wa da'utu Allah, ina jin tsoron kada in kumyata, sai nin roki Allah, Allah yukhayyiba zanni fihi, kada ya kumyatar da zatona dangane da shi, abinda nake zaton masa na zama mutumin kirki, kar a zo can da ni iza shi ya ga dukiya ya lalace. Haka ina jin tsoron in kumyata na naɗa musu gwamna ɗan duniya. Faqad kuntu azimu thika bihi, ina da kyakkyawan aminci da shi. Falamma asbahu indi kum wa amiruhum, yayin da suka wayi gari a wurina su da shugabansu, qultu, sai ni ce musu to ga ku ga shugabanku, ma tashkuna min amirikum, wani koke ko korafi kuke yi dangane da shugabanku? Qalu, sai suka ce koke na farko, la yakhruju ilaina hatta ya'ala nahar, A matsayin shi na shugaba wanda ya kamata ya ji ƙorafin talakawa, baya fito mana sai gari ya waye, rana ta fito. Faƙultu, Umar ya ce sai ni ce mai, wa ma taqulu fi dhalika ya Sa'id, ya kai Sa'id ibn Amir, ka ji abin da talakawanka suke koke zuwa gare ka, me za ka ce? Fasakata qalilan, yayin shu kaɗan, sun maƙala, sannan ya ce, wallahi inni kuntu akrahu an aqula dhalik, na rantsi da Allah ina kyamar in faɗi abin da zan faɗa, amma innahu la budda minhu, amma tun da ya zama dole sai na faɗa, to fa innahu laysa li ahli khadimun, abin da yasa nake dadewa cikin gida, iyali na ba su da ɗan ga aiki. Fa aqumu fi kulli sabahin, ina tsayawa a gida ina rage musu aiki kowace safiya. Fa ajinu lahum ajinuhum, ni nake wato nasa musu kullunsu. Summa atarayyasu qalilan, sannan in jira kaɗan, hatta yahtamar, sai ya kumburo. Summa akhfazuhu lahum, sannan in musu waina ko gurasa. Summa atawadda'u, sannan in yi alwala. Wa akhruju linnasi, sai in fito, wa akhruju linnasi, sai in fito domin bukatun mutane. Qala Umar, Umar sai ya ce, to fa qultu lahum, sai ni ce musu, wa ma tashkuna minhu aidan, koke na biyu ina yake? Kalu, sai suka ce, innahu la yujibu ahadan bilailin, in fa dare yayi to bai karɓa kiran kowa. Qultu, sai ne ce, wa ma taqulu fi dhalika ya Sa'id, sai da me zaka ce dangane da wannan koke? Kala, sai ce, inni wallahi la kuntu akrahu an a'lana hadha aidan, shi ma wannan ina kyamar in bayyana dalilinsa. Yace amma fa inni qad ja'altu an-nahara lahu, ni fa na ba su yini gaba ɗaya, yini awa 12 nasu ne. Wallailu lillahi azza wa jal, dare kuma na Ubangiji na ne, ina ganawa da Ubangiji. Qultu, sai ne cewa ma tashkuna minhu aidan, to kuma akwai wani koke? Kalu, suka ce ƙwarai, innahu la yakhruju ilaina yawman fi shahri, akwai wani yini a wata ba ya fito muna domin ya ji shakuwan mu da koken mu. Kullu, sai na cewa ma za ya Sa'id, Sa'idu, menene dalilin ka wanda yake hana ka fitowa a yini ɗaya a cikin wata? Qala, sai ya ce, laysa li khadimun ya amiral mu'minin, ranga da shugaban kasa, ban da ɗan ga aiki. Wa laysa li thiyabun ghayra allati alayya, kuma kaya guda nake da su na sawa. Ya salam. Fa ana aghsiluha fi shahri marra, sau ɗaya nake wanke ta a wata. Subhanallah. Wa antaziruha hatta tajuf, kuma haka zan jira ta sai ta bushe, ƙato gulbi kenan. Thumma akhruju ilaihim, sai in sa in fito fi akhirin nahari, a ƙarshen wuni. Thumma qultu, sai ni ce musu, wa ma tashkuna minhu aidan, akwai wani koke? Qalu, suka ce ƙwarai, tusibuhu min hinin ila akhar gashiyatun fayagibu amman fi majlisi, wasu lokuta wato yakan suma sai ɓoye daga majalisa ba ya fitowa. Faƙul, sai ya ce, wa ma hada ya Sa'id? To Sa'idu, shi ko wannan meye dalilin sa, an ce kana suma a wani lokaci? Faƙala, sai ce, ƙwarai kuwa, dalilin suman, shahidtu masra Khubayb ibn Adi wa ana mushrikun, ina mushriki, na je na ga inda an ka kayar da Khubayb ana bashi wahala, a lokacin ban musulunta ba, ina mushriki. Wa ra'aytu Quraishan tuqatti'u jasadahu, na ga Quraishawa suna kace naman jiki ne. Wa hiya taqulu lahu, Quraishu suna ce masa, atuhibbu an yakuna Muhammadun makanaka, yanzu zaka so a ce Annabi Muhammadu ne an matsayinka ana masa wannan azaba? Fa yaqulu Khubaybu, yana cewa, wallahi ma uhibbu an akuna aminan fi ahli wa waladi wa anna Muhammadan tashuquhu shauqa. Yace na rantsi da Allah, ba zan so ina gida a cikin iyalina ina cikin aminci a ce ga kaya can ta soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya tsine mu masu wulaƙanta annabin mu. Shi wani ɗan iskan arne, Allah ya ɗebe masa albarka, yana ta zagin annabi. Ko ba ka iya komi, masa mummunan addu'a.
Tashi cikin dare ka yi ƙiyamun layl, yi azumin nafila ran Litinin da ran Alhamis, karanta Alƙur'ani, gabatar da sadaka, ba dan komi ba domin ka roki Allah ya tsine ma wannan ba. Ko ƙyale shi aka yi, wallahi sai ya mutuwar kaskanci. Wai ana cewa kada a ɗauki doka a hannu. Dan girman Allah, kai in ka gan shi zaka ƙyale shi? Wallahi sai dai a yi kuli-kulin kubura, sai dai a yi ƙuna bakin wake. Allah ya tsine masa albarka, mu yi ta tsine masa albarka, ba da daɗewa ba insha Allah zai halaka, dama halakakken ne. Yake cewa wallahi ba zai faranta min rai ba, ba zan so ba ina cikin gida kwance a cikin iyali na cikin aminci a ce ga Annabi Muhammad nan sallallahu alaihi wasallam gaya ta soke sa. Yace wa inni wallahi ma zakartu zalika al-yawm. Yace daga lokacin da abin ya faru, a lokacin ba musulunta ba, ya ce duk ni tuna wannan yini, wa kaifa anni taraktu nusratahu, da yadda ni ƙyale Khubayb ban taimaka masa ba, ya ce illa zanantu anna Allah la yaghfiru li, fatina ina tsammanin Allah ba zai yahe min ba. Wa sabatni tilkal gashiya, saboda wannan tunanin na Allah ba zai yahe mini ba, ina da dama in taimaka masa ban taimaka mai ba a wancan lokacin ina mushriki, to sai kuma wato ainihin wannan ruhiwar ko wannan suman sai ta kama ni. Inda zalika kala Umar, a daidai wannan lokacin da suka ƙare faɗin kokensu kuma wato Sa'id ibn Amir ya fasa amsa, sai Umar yake cewa alhamdulillahi alladhi lam yukhayyab zanni fi, ina gode ma Allah da bai kumyatar da ni dangane da shi ba, abin da nake zaton sa yana nan kamar yanda yake. Thumma ba'atha lahu bi alfi dinari, sai Umar ya aika masa dinari 1000, liyasta'ina biha ala hajatihi, domin ya biya bukatunsa na yau da kullum. Falamma ra'atha zawjatuhu, yayin da matarsa ta ga wannan dinarin 1000, qalat lahu, sai ta ce masa alhamdulillahi alladhi a'anana, a gane ko godiya ta tabbatar ma Allah, a ganana, godiya ta tabbatar ma Allah da ya wadatar da mu an hidimatika, da abin da zai zamo madadin hidimarka. Ishtari lana mauna, ka sai muna abinci, wasta'jil lana khadiman, ka samo muna ɗan ga aiki wanda za mu bashi jinga ya tai muna hidima. Fa qala laha, sai Sa'id ibn Amir ya ce mata wa hallaki fi ma huwa khairun min dhalik, kina da buƙatar abin da yi alkhairi bisa ga abin da ke ambata? Qala, ta ce wa ma dhak, menene shi? Qala, ya ce nadfa'uha ila man ya'tina biha, mu bayar da ita ga wanda suka zo mana da ita, ma'ana wanda suka kawo mana kuɗin nan mabukata nan mu ɗauka mu ba su, ko kuma wanda zai zo mana biha don ta, wanda zai zo mana don mu taimaka masa. Wa nahnu ahwaju ma nakunu ilaiha, a daidai lokacin da muna da buƙata zuwa ga kuɗin nan, amma wanda zai zo yana buƙata mu ɗauka mu bashi. Kada ta ce wa ma zaka, ta ce kuma wace fa'ida ce a ƙarƙashin wannan, muna da buƙata amma mu aje tsabar kuɗi irin wannan har sai mai buƙata ya zo kuma mu ɗauka mu bashi. Ƙala ya ce nuqridu Allah qardan hasana, mu ranta mu Allah kyakkyawar rance. Ƙala ta ce na'am, to in haka ne i na yadda. Wa juzita khaira, kuma Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan matar dan Allah irin taka ce? Eh, ba irin taka bace. Duk ba irin tamu bace. Subhanallah. Ai mu ma ba irin su ba ne. A wani cikin jika a irin wannan yanayi. Allah ya gafarta mun. Fama gadara majlisahu, Sa'id ibn Amir bai bar wurin da yake zaune ba, allazi huwa fi hatta ja'ala dananira, sai da ya sanya waɗannan kuɗin dinarori fi surarin a cikin jikkuna. Wa qala li wahidin min ahli, ya ce ma ɗaya daga cikin iyalinsa, in talik ila armilati fulan, je ka zuwa ga wata bazawara wance, wa ila itam fulan, zuwa ga marayu suwa ne, wa ila masakini ali fulan, je ka kai matalakawan wani, wa ila mi'wazi ali fulan, je ka kai mabukatar iyalan wani. Haka sai da ya rabe kuɗin nan baki ɗaya. Allahu akbar. Allah ya gafarta musu, Allah ka ƙara yarda da su, Allah ka sa mu yi koyi da ɗabi'o'i irin nasu. Sai malai ya ce wal ana na'ishu ma'a zahidi fi dunya. Yanzu kuma ga wata kissa ta wani mai gudun duniya. Wane ne? Umair ibn Sa'ad. Wancan Sa'id ibn Amir, wannan fa Umair ibn Sa'ad.
Yace amdi ba nan ba ne. To shikenan. Sai ma ya ce wa hadha sayyidun min sadati zuhud. Wannan Sa'id ibn Amir ko kuma wani ne na daban ko zai ba da kissarsa. Yace wa hadha sayyidun, wannan ma da za mu ambata wani jagora ne min sadati zuhudi, daga cikin jagororin gudun duniya. Ruwa ya ruwaito anna arabiyan, wani mutumin karkara, sa'ala al Basra, ya tambayi mutanen garin Basra, man sayyidukum, wane ne shugabanku? Qalu al-Hasan, suka ce Hasan. Ai al-Hasan al-Basri, wannan tabi'in nan, abin nan al-Hasan al-Basri. Kala ya ce bi masadaku, da mi ya jagorance ku? Qalu, suka ce ihtajan nasu ila ilmihi wastagana huwa an dinarihim. Mutane suna da buƙatuwa zuwa ga iliminsa, shi ko gashi talaka amma ya wadatu daga abin da yake hannun mutane na dukiya. Kale ce ma sanu haza, ai wannan shi ne mafi kyawun tsari. An fahimta ko? Kaga al-Hasan al-Basri ke babu abin amma ya kame daga dukiyar mutane, baya roƙon kowa komi saboda gudun duniya, baya sa ransa da abin da yake hannun mutane saboda gudun duniya. Ga shi da ilimi ko mutane suna zuwa buƙatar wato ilimin nashi. Wal an yanzu na aishu, za mu rayu masahidi fi duniya, za mu yi karatu dangane da wani mai gudun duniya. Waye? Gashi na Umayr ibn Sa'id. Malai ya ce an ba Umayr ibn Sa'id min aman kamilan fi wilayati ala Hims. Umayr ibn Sa'id shi ma an sa shi jagoran birnin Hims, an ba sai da ya shuɗe aman kamilan, shekara guda kammalalla, fi wilayatihi, a inda yake gwamna, ala Hims, a Hims bi Sham, a yankin Sham. Walam tasil ila Umar ayyat khabarin anhu tiwal hadhihi mudda. Tsawon wannan zango ba labarin shi da ya kawo wa shugaban ƙasa gwamna shekara ɗaya, amma shugaban ƙasan da ya naɗa shi bai ji labarin shi ba. Kaga akwai ƙura ko? Walam yusil Umayru akharata ilayhi, kuma shi Umayru bai aiko harajin da ake samu a ƙasar Hims ba zuwa ga shugaban ƙasa sarkin musulmi Umar dan Khattab. Wala tasilu anhu ayyatu abna'i, ba samu wani labari ba da ya zo daga gare shi, tunda a wancan lokaci ba waya akwai ba. Faqala Umar li katibi, sai Umar ya kira sakataren shi ya ce uktub ila Umayr, ka rubuta mu Umayr gwamnan mu da yake Hims, fa inni akhafu an yakuna kha'inan, ina jin fa inni akhafu an yakuna kha'ina, ina jin tsoron ya ci amanar mu, ya yaudare mu. Wa arsala ilayhi yastad'ihi, wa arsala ilayhi yastad'ihi, ya aika Umar yana kiran shi. Wa qala Umar li katibihi na'am wa zati yawmin, a wata rana shahida shawari'ul Madina rajulan, sai ga titunan Madina sun halarci ko sun ga wani mutum yana tahiya ash'atha, ga dai shi ne da matsatsin gashi a gabar ga kura tarshahu ba ta usafi, wahalar tafiya ta lulluɓe shi, ya ya tattali da mai da kyar yake ɗago kafarsa min al-ardi, daga ƙasa, iktila'an min tuli ma laqa, saboda tsawon abin ya haɗu, min ana'in na wahala, wanda saboda tsawon abin da ya yi min ta na wahala. Wala katfi yumna, bisa kafaɗar sa ta hagu, jirabun, yana ɗauke da wata salga, wa ƙasa ga kuma amshi. Wala katfi yusra, akan kafaɗar sa ta hagu, kirba akwai wata salga sagira karama, ma akwai ruwa ne a ciki. Wa inna taqa, yana dogara akan wata sanda, la yu'awwiduha hamlu damir al-wahad, hamlu damir, nauyin mutumin da yake ramamme, alwahal, mai rauni, la yu'awwiduha, bai iya karye wannan sandar. Wada rafa, yana zuwa sai tahiya iri ta tsofaffi, shine da rafa ila majalis Umar, ya zo majalisar Umar, fi khutuwati, a cikin wata taku, a wani taku wa ida masu rauni. Wa qala assalamu alayka ya amiral mu'minin, assalamu alayka ya amiral mu'minin, ranka ya daɗe sarki musulmi, a cikin Allah ya tabbata gare ka.
Wa yurdu Umar assalam, sai da Umar yana mai masa da sallama, wa alaikum salam. Thumma yas'alu, sai Umar yana tambayar sa. Wa qad alamuhu ma ra'ahu alaihi min jahl wa iya, abin da Umar ya gani gare na wahala da kasawa ya sa Umar rashin jin daɗi, shine wa qad alamuhu. Sai Umar ya ce masa, ma sha'anuka ya Umayr, Umar, me labarinka? Kare ce, sha'ani ma tara, labarin na abin da ka gani na zahiri. Alasta tarani sahihal bal, ba ka gani cikin ƙoshin lafiya gangan jiki ba, zahiru dami, kuma jiki wato jini na lafiya ƙalau, ba abin da ya same shi. Mai duniya, ni da ina ganin akwai duniya tare da ni, a juba bi karnaiha, ina janta da kaunin ta guda biyu. Kada Umar, sai Umar ya ce, ma hadha alladhi ma, wannan kayan tarkace da kake tare da su ni asu? Qala Umar, Umar ya ce, mai i jarabi, tare da ni akwai sahuna ko kuma burgami na, ahmilu fi zadi, ciki akwai guzuri na, wa kas'ati, kuma ga ainihin wato akushi na, akulu fiha, ina da cikin wannan akushi, wa ila wace wannan kuma buta ta ce, ahmilu fiha wudu'i, ina ɗauke da ruwan alwala a ciki, wudu'i wa sharabi, da kuma abin sha, wasa kuma tare da ni akwai sanda a tawakkau alaiha, da ita take dogaro, wa ujahidu biha aduwan, idan kuma maki ya gito min shi in arabali, sai in yi faɗa da shi da ita. Ce fa wallahi ma duniya illa tabo ne mata, duk duniya da ka sani gaba ɗaya tana bayan wannan in kan nawa ne. Ban damu da wani babban raƙumi ba ko wani ingarman doki, wani babban gida, ni gaba ɗaya ina kallon su shirme. Wannan iyayen nawa su ne duniya. Faƙalar Umar, Umar ya ce, a je ta mashin ƙasa ka zo daga Himsu zuwa nan, daga Sham zuwa nan Saudiya ƙasa ka zo? Ƙala na'am, ya ce eh. Ƙala Umar, sai Umar ya ce, alam tajid man yatabarra'u laka bi dabbatin tarkabuha, ba ka samu wanda zai baka kyautar dabba da za ka hau ba? Ƙala Umar ya ce, innahum lam yaf'alu wa inni lam as'alha, su ba su ba da ba roƙe su ba, ba ka rufe na mu tsakanina da dukiyarsu. Qala Umar, Umar yake cewa, fa madha amilta fi ma ahidna ilayka bi, alƙawalin da muka dora maka ne kai a cikin mun kare ka kawo mana haraji, amma ba labari. Qala Umar, Umar ya ce, ataitu albalada alladhi ba'athani ilayhi, garin da ka aika ni a can na zo ma garin. Fajama'tu salaha a ahlihi, sai ni tattaro mutanen kirkin garin, wa wallaituhum jabayatal amwali, sai ni miƙa musu, ni wakiltar da su su riƙa kawo dukiyar garin, harajin garin, hatta idza jama'uha, sai sun tattara ta wuri guda, wa ba'atuha fi mawadi'a, sai in dora ta inda ta dace. Walau bakiya laka minha shay'un, inda wani abu yayi saura daga cikinta, la ataituka bihi, da na kawo maka shi. Qala Umar, Umar ya ce, to fa ma ji ita na bi shay'i, komai baka zo mana da shi ba? Qala ya ce, la, a'a. Qala Umar, Umar ya ce, huwa munbahirun sa'idun, yana cike da firgita kuma yana jin daɗin abin da Sa'idu ya yi. Ya ce, jaddidu li Umair ahadan, ku sake rubuta ma Umair sabon alƙawari, wata sabuwar tenuwa, a sake rubuta mai wasu shekaru a matsayin shi na gwamna a Hims. Qala Umar, Umar ya ce, in tilka ayyamun qad khalat, kwanakin da ka bani na farko sun riga sun shuɗe, na gode. La amiltu laka wala li ahadin ba'daka, amma daga yau in zamo gwamnan ka a wani wuri ko waninka ba zan ƙara. Yawa ka ji mutanen kirki, ko ba haka ba? Ya ƙare tenuwarsa, aka ce za a sake mayan mai da sabon alƙawari, ya ce a ba irin na mutanen ba, ana ba mu so su ce sai kun so dole. Allah ya sawake. Sun ta'azana, ya ce a dai bani dama. Fa'adina lahu, ya masa izini. Faraja ila manzilihi, ya koma gidansa.
Wa bainahu wa bainal Madinati amyal, dama tsakanin shi da Madina akwai 'yan mil mil. Ba'da sarafa Umairu, bayan Umairu ya koma gida, ba'atha Umar, sai Umar ya aika rajulan, wani mutum, yuqalu lahu al-Harith, ana ce masa Harith. Wa atahu mi'ata dinari, ya bashi dinari 100. Wa qala, ya ce, intaliq ila Umair, ka je inda Umair ɗin nan da ya tashi a yanzu, hatta tanzila bihi, sai ka sauka a gida ne, ka annaka dhaifun, kaman kai bako ne. Fa in ra'aita athar shay'in, idan ka ga alamun wani abu na ni'ima kenan, ya dan sace wani abu cikin kayan mu na gwamnati, wa aqbil, ka dawo ka bar shi kawai. Wa in ra'aita halan shadida, in ka ga yanayi mai tsanani, farfa ilai hadhihi al-mi'a mi'at dinari, ka bashi wannan dinarin 100. Fantalaka, sai ya je, fantalaka al-Harith, Harisin ya je, fa idza huwa bi Umairin jalis, yana zuwa sai iske Umairu zaune, yafli kamisahu ila jambil ha'id, yana rataye rigarsa ga gehen bango. Faqala hu Umair, sai Umar ya ce, anzilu rahimakallah. Sai Umar ya ce, inzil rahimakallah, bawan Allah sauka, zauna, Allah ya ji kanka. Fa nazala, sai wannan bakon na Umar Harisu sai ya sauka. Sun masala sanne ta mashi, faqalati min aina ita, daga ina kake don ban san ka ba? Qalati min al-Madina, daga Madina nake. Qala, ya ce, salihai, suna nan lafiya kalau? Qala, ya ce, alaysa, haka ne ko, yuqimul hudud, ya ce ba dai ana tsaye da dokoki ba? Qala bala. Daraba ibnan lahu ala fahishatin, ai ma sarkin musulmi Umar ya taɓa bugun wani ɗa ne saboda ya yi wani abin da ba daidai ba. Famata min darbihi, ya mutu saboda ya bashi wannan bugun. Faqala Umar, sai faqala Umayr, sai Umar ya ce, Allahumma a'in Umar, Allah ka taimaka mu Umar, fa inni la alimu illa shadidan hubbahu laka, illa shadidan hubbahu laka, ban san shi ba sai na mai tsananin so zuwa gare ka. Nazala al-Harith bihi thalathata ayyam, wannan bakon na Umar Harithu da ya zo wajen Umairu domin ya gwada shi, ya sauka a gidan shi kwana 3. Walaysa lahum, ba su da komi, illa qursatan min sha'irin, kawai masa suke ci ta sha'ir. Kanu yakhbunahu biha, yahusunahu biha, suna keɓance shi da wannan masa din. Wai qawuna, su ko suna kwana da yunwa, hatta atahumul jahad, sai da sun ka wahala ƙwarai. Faqala huwa Umayr, Umar ya ce, innaka qad aja'tana, kai bako ka hausa mu, ka bar mu da yunwa. Fa in ra'aita an atahawwala anna faf'al, fa in ra'aita an tatahawwala anna faf'al, in dai kana ganin ka bar mu don mu samu mu dan ci wani abu, don Allah ka dan yi hakan, mun dai gaji. Fa akhrajat dananira, a daidai wannan lokacin sai bakon ya fitar da waɗannan dinarorin, farfa ilaihi, sai ya ba Umair. Fa qala, ya ce, ba'atha amirul mu'minina ilayka hadhihi, ai sarkin musulmi ne ya ce a baka wannan, fasta in biha, ka biya bukatunka da ita. Fasaha, sai sa ihu da kuwa, wa qala, ya ce, la hajata li fiha, banda buƙata da ita, farudda haka mai yadda ita. Faqalat lahu mar'atu, sai matarsa tace, in ihtajta ilaiha wa illa fadaha fi mawadiha, in kana buƙata da ita ka yi buƙata da ita, in ba haka ba kuma ka aje ta inda ya dace, ka sa ta inda ya dace. Fa qala Umayr, sai Umar ya ce, wallahi ma li shay'un aj'alaha fihi, banda abinda, banda inda zan sa waɗannan dinarorin, ba magana gyara gida ko yin sutura ko abin da ya kama da wannan. To mu tsaya kenan, shi kenan, mun dawo sai mu ci gaba da kissan. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna.